Tofa, labari mai zafi: kalaman sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid biyo bayan ya rattaba ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hannu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana ƙoƙari domin ta kammala ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez kafin ranar Asabar. Ɗan wasa Jeremy Doku ya samu rauni. Batu akan shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Baba Perez. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na sha'awar ɗaukan ɗan wasa Sergio Martinez. Ɗan wasa Marcus Rashford zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kalaman sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jose Mourinho biyo bayan ya rattaba ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hannu. Yayin da ya bayyana cewa ya zo ne ya yi aiki tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kowa da kowa ya kasance shine a ran shi. Magana ta gaskiya, Jose Mourinho ya yi kalamai da dama, amma wayannan su ne kaɗan daga cikin kalaman shi. A bidiyoyina na gaba zan ci gaba da kawo muku. Magana ta gaskiya, Jose Mourinho ba da wasa ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Akwai wani rahoton da ya gani cewa Jose Mourinho babban abin da ya kawo shi ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid shine zo ya lashe musu gasar Champions League. Amma kuwa kun san shekara ta 2012 ya ci cimma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya ci musu kofuffuka dai da dama, amma bai samu ya ci gasar Champions League ba, inda ya kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid semi final a gasar Champions League. Magana ta gaskiya, ina tabbatar muku da cewa wannan season na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne. Sannan kuma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ni ma zan ba ku sako da ku gaya ma magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, dan akwai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun fara pushing wani agenda akan idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta yi treble ba, to ta tabbata ta yi asaran kuɗaɗenta. Magana ta gaskiya, kar ku yadda da maganganu nan. Su je can su lashe gasar Champions League naku. Kar ku yadda da magana nan, kar ma a fara magana nan. Ku tabbatar da cewa za mu ci kofuffuka, amma ba dole sai mun yi treble ba. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Idan muka dawo kan dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wato dan wasa Julian Alvarez, rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana duk mai yiwuwa domin ta kammala ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez kafin ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Kun san ranar Lahadi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta Barcelona za ta babu wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche, to tana son kan ranar ta kammala ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez. Idan ya gaza kuwa, za ta shiga nemo wasu 'yan wasannin, sai ta fita harkan ɗan wasa Julian Alvarez. A yanzu haka kuma rahoton bai tsaya nan bai tabbatar da cewa daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta Barcelona, wato Deco, yana ƙoƙari domin ya kammala ɗaukan ɗan wasa Julian Alvarez daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ko kun ki sai ko kun so, na ina tabbatar muku da cewa sai kun sayar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dan wasa Julian Alvarez nan bayan da kuka iya. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labarin ya gaba. Labari mara daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City: ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Jeremy Doku, ya samu rauni kuma ba zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ba a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mara daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Muna ma ɗan wasa Jeremy Doku fatan samun sauƙi. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shaida ma wa'yansu daga cikin 'yan wasanninta akan su bar ƙungiyar domin ta kammala ɗaukan ɗan wasan baya da kuma ɗan wasan tsakiya, yayin da kuma ba a faɗa suna ba, amma ya tabbatar muku da cewa ɗan wasa Eduardo Camavinga ne da shi da ɗan wasa Raul Asensio, dama su ne suke kan gaba akan su bar ƙungiyar. Magana da gaskiya, lamarin ɗan wasa Raul Asensio da ɗan wasa Eduardo Camavinga nan dariya ma yake bani, jama'a. Yaya za a yi ƙungiya da nuna ba sa son ku, coach ya nuna baya son ku, magoya baya su nuna ba sa son ku, amma ku ce za ku ci gaba zama? Shi kenan, sai ku ci gaba zama mu ga wa zai amfana ai. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Mu ce labarin ya gaba. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na sha'awar ɗaukan matashin tsakiya, wato ɗan wasa Sergio Martinez, wanda kuɗin sakin shi ana tunanin euro miliyan 3 ne. Idan ta kammala ɗauko ɗan wasan, za ta ajiye shi ne a ƙaramar makarantar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Castilla, ya can ya fara taka leda. Magana ta gaskiya, na je na kalla highlight na ɗan wasan nan. Ɗan wasan tsakiya ne mai kyau, amma kuma bai gama gogewa ba. Yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yanke shawara, gwanda ta bar shi a Castilla ya gama goguwa kafin ya zo ya fara shiga first team na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato ɗan wasa Marcus Rashford, Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Marcus Rashford zai ci gaba zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Michael Carrick, yana so ya ci gaba zama da ɗan wasa Marcus Rashford a ƙungiyar. Magana ta gaskiya, wannan labari ne mai daɗin ji ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasa Marcus Rashford zai ci gaba zama a ƙungiyar. Wayannan su ne labaran duniyar ƙwallon ƙafa baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.